Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da warhaka da sake kasancewa da ku, ko in ce da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka, wato Shugaba TV. To, kamar yadda kuka sani dai, a kowane lokaci wannan tasha na iya nata ƙoƙari wurin ganin ta kawo muku darussa daban-daban akan abin da ke shige muku duhu ko kuma akan abin da ya kamata ku sani game da Android. To, shine na ga ya dace kuma a yau na ƙara kawo muku sabon darasi akan yadda za ka magance matsala idan wayanka na slow. Saboda slow abu ne wanda yake yanzu yana yawan faruwa ga wayoyin mutane, wani wanda akan haka ma za ka ji ya ji ma takaicin da zai ce zai sayar da waya. To, insha Allahu za mu kawo muku abin da ke haddasa shi, sannan da kuma ta yadda za ka yi ka magance matsalar slow. To, da farko abin da ke kawo slow, wato rashin sauri ga waya, shine yawan tara application. To, yawan tara application ba shine matsala ba. Inda matsalar take shine ainihin RAM ɗinka, za ka iske shi babban RAM ne, wato random access memory, RAM kenan, wanda duk wani application da zaka buɗe shine zai ɗauki nauyin buɗe shi, tare da kuma duk wani aikace aikace da zaka yi, RAM shi ke da alhakin ɗaukan wannan abubuwa. To, sai ka iske ga kawai da babban RAM, amma kuma still ina duk abubuwan da zaka yi zaka iske wayan kana ci gaba da slow. To, na farko abin da ya kamata ku sani shine idan ka san akwai application da ke cikin wayanka wanda kuma baka da amfani da su gaba ɗaya, suna cikin wayanka ne kawai, baka amfanin komai da su, to ka sani duk lokacin da ka buɗe data akwai application ɗin da kansu za su rinƙa aiki, wanda za su rinƙa ɗauko su file file a iska suna kawo a cikin RAM suna ajiyewa. To, da farko za ka dubi application da ka san baka amfani da shi, kawai yana aje cikin wayanka ne don sha'awa, ka bi kana goggoge su, wato kana installing, uninstall ɗin su, kana uninstall ɗin su. Bayan ka gama goge su, abu na biyu da ka gama ya kamata ka lura da shi shine wayannan minimizing wayannan abubuwa. Idan ya kasance kana tara su haka ba ka goge su kamar da kuka ga ina yi yanzu, to shine yake kuma ƙara kawo ainihin slow. Saboda duk lokacin da ka buɗe application yanzu haka, gashi kamar da na buɗe na message na yi haka, to yana nan buɗe, sannan kuma shi abin ga random access memory, wato RAM, yana nan riƙe da shi, yana nan yana aiki ne, yana nan yana ci gaba da aiki. To, idan kuma ya kasance ka zo ka ƙara buɗe wani, to abun yadda ka san ɗaukan kaya ne, idan aka aza maka wasu kaya sannan aka zo a ƙara aza maka wasu ba tare da an rage wasu ba, nauyi zai maka yawa. To, kun ga yanzu kamar ga sunan haka. To, dole za ka rinƙa yi kana aiki sannan kana goggoge wayannan abubuwa. Su ne abubuwan da ke haddasa ma waya slow. Sannan kuma a kowane lokaci zuwa lokaci ya kamata ka rinƙa restarting ɗin wayarka, ko in ce rebooting ɗinta. Yana ɗaya daga cikin abin da ke taimaka ma waya sosai wurin ganin tana aiki lafiya lau ba tare da wani matsala ya faru da ita ba. Tabbas idan kana yawan abun nan, kana yawan rebooting ɗinta, wato kana restarting ɗinta haka kawai, idan kaga tana da full charging sai ka danna makashi. Idan ka danna makashi za ka ga restarting. Idan ka danna restarting kuma, kamar yanzu gashi na restart off, sai ka danna shi. To, da karan ka danna shi, wani kuma za ka ga rebooting ake rubuta wurin nan, sai ka danna, za ka ji za ta yi rebooting, za ta yi refresh. Duk wani file ɗin banza da ke ciki wanda ta ɗauko daga iska wannan ke cikin RAM, za ta share shi. Wayan kaga za ka ga ta dawo tana aiki kamar yadda ya kamata. Wannan shine dama abin da muka ce za mu koya a yau, kuma sai a kula sosai da Allah. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya baku sha'awa, muna buƙatan ku danna mana alamar subscribe da kuma sannan alamar ƙararrawa, domin shine za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa daga gare ku.